Ko a Afirka kamar cuta na ba'aful jinsi. Za ka ga mutum ya kai mutum, amma sai ga kullum an same shi a gefe, babban abin da zai ce yake damunsa shine cuta na ɗaukewar sha'awa. Wannan cuta ba mai kuɗi, wannan cuta ba talaka, ba shugaba, ba ɗan iska, ba mutumin kirki, cuta ce da ta gamayya ga dukkan al'umma. Wannan ciwon me sabab nata? Sai wani malami ya rubuta littafi sunansa Sheikh Mahmud Jamil Zainuni, sunan littafinsa Ba'ful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj. Abin da yake kawo ɗa namiji ɗaukewar sha'awa, raunin al'aura, sanadinsa da mafita da hanyar da ya kamata a warkar. Amma ya ce duk ɗa namijin da yake samun wannan ciwo, ba ka ba shi magani ko ka ba shi fatawa ko shawara, sai ka sa shi a sikeli guda biyar. Kowane ciwo guda biyar sai ya iya ɗauke sha'awar namiji. Kowane ciwo cikin waɗannan guda biyar sai ya sanya wa ɗa namiji zai iya wata 2, wata 3 bai taɓa sha'awar iyalinsa. Kuma daga cikin waɗannan cututtukan akwai cutar da za ta sanya wa ɗa namiji ba zai san shi namiji ba ne ma sai ya zo fitsari, sai kan mance da shi namiji ne. Al'auran sai ya kankance, al'auran sai ya lalace, al'auran sai ya dinga fitar da wani abu, ruwa, ana ce masa ma'ul abir. Shi kuma wannan ruwan ba mazi ba, ba wadi ba. Wannan cuta guda biyar, daga ciki akwai guda uku waɗanda ba su alaƙa da wannan abin da na faɗa. Na farko, amradus sukar, cutar diabetes yana rage namiji. A kashi 10 ɗa namiji yakan dawo kashi 7 zuwa 8 da rabi. Na biyu, da'afud dam wa faqratud dam. Ɗa namiji ya zama jininsa kullum yana hawa. Sai likitocin addini suka ce wani lokaci magungunan da yake sha suke zama masa illa na ɗaukewar sha'awa. Sai na uku, mutumin da yake da cutar albawasir, shine ya samu matsala, asalin duburarsa ta samu matsalar da duk lokacin da yake yunkurin bayan gida har sai ya fitar da wani nau'i daga cikin nau'in jikinsa, har ya kai ga kuma yana fitar da jini a jikinsa. Suka ce wannan sabab zai iya ɗauke wa namiji sha'awa. Sai cutar da likitocin addini suka ce duk ta fi nan cututtuka da aka lissafa hatsari da muni. Cuta guda ɗaya ana ce mata amradul udwi. Amradul udwi cutan tana ɗaukan suna guda uku a harshen Turanci. Larabawa suna ba ma cuta na amradul udwi dakhili da cuta na prostate enlargement. Wannan cutar prostate enlargement cuta ce da take samun mutumin daga shekara 40, 50, 60. Dr. Abdul Na'im ya ce fitinar wannan cutar takan iya sa ɗa namiji ya ɗauke sha'awa tsakaninsa da iyalinsa, babu sha'awa kwata-kwata, kuma tana da haifar da illoli guda uku. Amma me sabab na wannan cutar? A cikin littafin babban malami Dr. Muzaffar, sunan littafin Nabatatu Tibbiya Zakarat al-Kutub Samawi, ya ce alamanta da abin da yake haifar da ciwon na farko, ya ce cuta na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwon sabab ne na cutar prostate enlargement. Shi kuma wannan ciwon ina ke samun sa? A hammam al'adi, bayan gida public, kuma zai iya yiwa ma a bayan gidanka a samu. Shi kuma wannan shine zaka ji namiji yana samun zafi lokacin da zai fitsari, sannan maran sai dinga kamawa. Wannan tana iya kai wa ɗa namiji shekarunsa in ya kai kamu da wannan ciwo na prostate. Sannan shekaru suna haifar da cuta na prostate. Ita wannan cuta ita ce wanda zaka ga ɗa namiji yana yawan zuwa wajen fitsari amma ba tare da an yi bincike yana da cutar diabetes ba. Kuma tana lalata dukkan jijiyoyin al'auran ɗa namiji. Idan mutum ya tsuguna yana fitsari, zai ji yanzu ya gama fitsari, amma yana yunkurin zai tashi, zai ji wani fitsarin yana fitowa, kuma wajen yunkurin fitsarin har zai dinga jin kamar zai bayan gida. Wannan ciwo likitoci har yanzu ba su samu maganin ta ba, sai dai operation. Amma likitocin addini suka ce an samu maganin ta a sassan wurare da yawa ma na ƙasashen Afirka, kuma mutane da yawa sun yi amfani, Allah ya warkar da su. Cuta na biyu wanda in ka haɗa namiji guda 100, 99.9 babu wanda bai da ciwo. In ka haɗa mata guda 100, kafinsu babu wanda za ta fita tana da shi. In ka samu yaran primary da nursery school, kaf makarantar ba ɗan da bai da shi. Shi yasa Abu Marwan al-Andalusi, Allah ya masa rahama, cikin littafin At-Tibb al-Badil lin Nisa ya ce iyayen da ƴaƴansu sun kai shekara 17, 18 suke fitsarin kwance, kar su hukunta musu ciwon aljani ko iska, cutar da yake damun su amradul udwi ne. Yace ana ba su magani, wallahi za su daina. Wannan cuta na udwi tana da alamomi guda takwas a jikin ɗa namiji. Alama ta farko shine ɗa namiji zai dinga jin asuda, yawan ciwon kai.
Na biyu, yana sa wa namiji ciwon baya. Ciwon baya kasu kashi biyu, uku. Akwai ciwon bayan da asalin ƙashin bayan ne ya samu matsala na buɗuwa, ba dan hatsari ko wani abu ba, haka kawai ya buɗu, to yana sa zafi da raɗaɗi har zuwa gadon bayan mutum. Wannan ba na uduwi ba ne. Ciwon baya na uduwi shine idan ka sunkuya na minti 2 ko 3 ka miƙe, zaka ji bayan ya kama. Kuma haka kawai in ka daɗe a tsaye zaka ji bayan ya kama. Sannan uduwi yana sa namiji ya dinga jin jikinsa na zafi. Uduwi yana sa namiji haka kawai dinga jin mararsa na kamawa. Wani lokaci in ya zo yana fitsari sai dinga jin ɗan zafi kaɗan. Iya yankan kan al'aurarsa ne ke fitar da zafin. Kuma in yana da iyali ya zo kusancinta, to bai da sha'awa. Kuma in ya matsa zai sadu da iyalinsa, to zai yi ne kawai akan lalura, amma ba shi minti 5, 6, 7 to ya biya buƙata. Yana gama biyan buƙata kuma zai zama ta'aban, zai samu gajiya da haki da kishin ruwa. Sannan kuma yankan bakin kaciyarsa da ya fitar da ya release zai ji yana masa zafi tun daga wannan lokacin har wayewan gari. Wannan ciwo yana sa khurujul ma'ul abid, haka kawai mutum ya dinga jin ruwa na fita daga gabansa. Kuma wannan ciwo yana sa ɗa namiji lalacewa na naqsul haywanatil manawiyya, shine ƙwayoyin halittarsa, sperm din yana gama saduwa da mace tana tashi zai gangaro ba kauri. Wannan ciwo yana sa ƙaiƙayi tsakanin matse matsin ɗa namiji. Wannan ciwo yana sa duburan ɗa namiji ya dinga ƙaiƙayi, wani har sai ya sa hannunsa ma yana susa, sai a yi ta cewa basir, ma basir ba ne. Kuma wannan ciwo yana sa ɗa namiji ya dinga ƙaiƙayin ido, ko haka kawai dinga hancinsa ya toshe, ko ya dinga gyaran murya. Wannan ciwo yana sa jikin namiji ya dinga jin kamar tafiyan kiyashi a jikinsa ko ɗan mintsi ne haka, shine amari udu. Yana ƙanƙantar wa ɗa namiji da halittarsa. A lokaci namiji sai da al'auransa ya tattare. Yana sa ƙuraje ya dinga fesowa akan al'auran namiji. Wannan ciwo idan ɗa namiji yana da shi, duk yadda ya kai ga shan magani na biyan buƙata, zai sha maganin a lokacin zai yi, amma gobe sai ya nemi magani. Kuma wannan ciwon yana sanya wa ɗa namiji duk lokacin da ya sha magani ya biya buƙata, to in al'auran sai koma yakan ƙara ƙanƙancewa sama da da inda yake. Wannan ciwo yana samun mace, domin duk namijin da yake da shi matarsa tana da shi. Menene alamomi na mace? Ba ta rabo da ciwon kai, ba ta rabo da yawan tashin zuciya, tana samun ciwon baya, ciwon mara ka zai dinga zuwa mata lokaci zuwa lokaci. Sannan wannan ciwo yana sa mace haka kawai ta dinga discharging, wani ruwa yana fita daga gabanta. Wannan ciwo yana sa mace kuraje ya feso a gabanta. Kuma wannan ciwo yana sa mace ta ɗauke sha'awa, ba ta sha'awar ɗa namiji, domin duk lokacin da namiji ya sadu da ita wahala da azaba take sha. Kuma wannan ciwon yana sa ana gama saduwa da mace sai ta ga jini, ba jinin al'ada ba ne, zafin saduwa da ita ne aka mata rauni. Wannan ciwo yana sa in namiji ya gama saduwa da mace kan al'auransa sai ya ji zafi, an kwana biyu sai kamar saɓa. Wannan ciwo yana sa mace duk lokacin da namiji ya gama saduwa da ita, to ko ta samu ciki aka ce wannan cikin ka bashi wata 3 ko ya kai wata 6 sai ya jini, zaka ga mace tana yawan miscarriage. Wannan ciwo yana sa nonon mace dinga fidda ruwa kai ka ce tana shayarwa. Wannan ciwo yana sa mace ta dinga wari. Duk lokacin da namiji ya zo zai kusanci matarsa sai dinga jin wani wari na fita daga jikinta. Kuma wannan ciwo yana sa mace namiji.